على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 7 ga watan Sha'ban shekara ta 1424 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 3 ga watan 10 shekara ta 2003 miladi da tara miladiya. Darasin da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 33 ko cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nur. Yau kuma za mu tafi farkon aya ta 34. Wannan kuma shine darasin mu na huɗu a cikin sura din. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم، ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Ubangiji ce: walaqad anzalna ilaykum, hakika mun saukar ya zuwa gare ku, ya ummata Muhammad, ya ku al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ayatin mubayyinat, ayoyi waɗanda suke yin bayani na hukunce hukunce. A wata kira'a ayatin mubayyanat, ayoyi bayyanannu waɗanda Ubangiji ta'ala ya bayyana su da kansa. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay, qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun, qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Ayoyin da Allah shi ya bayyana da kansu, ko mu ce bayyanannu su da kansu, a wato masu bayani kai, ma'ana ayoyin ke yin bayani, ko mu ce waɗanda aka bayyana, ma'ana waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jibinci nauyin bayyana abin da suka kunsa da hukunci hukunci. Shine ma ce bi kasr al-ya'i wa quri'a bi fathiha, a wata qira'a mubayyinatin, a wata qira'a mubayyinatin. Fi hadhihi sura, a cikin wannan sura, ay bayyinatan wadiha, ayoyi waɗanda suke a bayyane kuma a sarari, tusaddiquha al-kutubul muqaddima, waɗanda al-mutaqaddima, littattafai da suka gabata duk suna gaskata Alqur'ani mai girma kan cewa saukakken littafi ne, kuma shi da littafin ƙarshe da za a saukarwa annabin ƙarshe. Aw buyyana fiha ma zukira min al-ahkam, ko kuma sai ayoyin da aka bayyana abin da ke cikin su na hukunce hukunce. Wa mathalan min alladhina khalu min qablikum, lafazin masal yana nufin labari. Alqur'ani kuma ya shafi ayoyi bayyanannu, sannan ya shafi masalan, labari, min alladhina khalu min qablikum, na waɗanda suka shuɗe kafin ku. Kisar annabi Nuhu da mutanensa, annabi Shu'aib, Annabi Salihu, Fir'auna, dukkan sauran mutane da suka wuce a baya a tarihi, waɗanda Allah ya ga damar koro labaransu a cikin Alqur'ani. Ina fata an fahimta. Shine wa mathalan, wato labari wanda yake mai ban mamaki, min alladhina khalu min qablikum, da suka wuce a bayan ku, wa mau'izatan lil muttaqin, sannan kuma Alqur'ani wa'azi ne lil muttaqin, ga masu takawa. Shine malai ya ce kamar yadda yake cikin faɗin Allah ta'ala: la ta'khudhukum bihi ma rafatun fi dinillahi. Lokacin da kuka zo tsayar da haddi kan waɗanda suka yi zina, haddin bulala, kada tausayi ya kama ku, ku yi musu bulala ta yadda ta dace a shari'ance. Da faɗin sa: laula in sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Wannan ma wa'azi ne. Ina ma lokacin da kuka ji labarin jita-jita da aka jingina ma umma na Aisha, kun yi wa kanku zaton alkhairi. Kai wa Aisha zaton alkhairi irin yadda zaka yi wa kanka, kai wa Safwan ibn Mu'attal zaton alkhairi irin wanda zaka yi wa kanka. Da kuma faɗin Allah ta'ala: laula istami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Wanda ma duk wa'azi ne da jan hankali da Allah yake yi ga masu takawa, cewa ina ma lokacin da kuka ji labarin cewa kuka yi, kai, wannan kirkira ce, ƙarya ce, subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, a jingina irin wannan kazanta zuwa gidan annabinka bai dace ba. Hadha buhtanun azim, wannan kirkira ce babba, ina ma haka kuka ce. Wa taksisuha bil muttaqin, keɓance almuttaqin da cewa wato ayoyin Alqur'ani sun zo domin masu takawa, li annahum almuntafi'una biha, dan su suke karuwa, su suke amfanuwa da su. Qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu fi sifati alquran, Ali bin Abi Talib ya faɗa cikin abin da aka ruwaito daga gare shi wajen siffanta Alqur'ani, ya ce: fihi hukmu ma bainakum wa khabaru ma qablakum wa naba'u ma ba'dakum. Alqur'ani ya ƙunshi hukuncin abin da ke tsakaninku.
Alqur'ani ya ƙunshi labarin abin da yake kafin ku da labarin abin da zai zo bayan mutuwar. Wa huwa al-faslu laysa bil hazal. Zance ne wanda yake a sarari, a fili, ba zaurance ba ne, ba wargi ba ne, babu rikici ko ɗimuwa cikin Alqur'ani. Man tarakahu min jabbarin qasamahu Allah, wanda ya bar Alqur'ani saboda girman kai, Ubangiji zai karya shi. Wa man ibtagha al-huda min ghairihi adallahu Allah, wanda ya nemi shari'a ta wani littafi ba Alqur'ani ba, Allah zai batar da shi. Wannan an ruwaito daga Ali bin Abi Talib, amma ta fuska za'ifiya. Zance ne mai daɗi wanda ya ƙunshi siffar Alqur'ani. Ko da wannan asar bai tabbata ba ta fuskar riwaya, wannan siffofi ne na Alqur'ani da ayoyi ke gaskata su, waɗansu hadisai ingantattu ke gaskata su. Walaqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinat, ko kace mubayyanat, wa mathalan min alladhina khalu min qablikum wa mau'izatan lil muttaqin. Sai aya ta gaba.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة، يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Malai ce thumma innal ahkam allati bayyanaha Allah fi hadhihi sura, wato hukunce hukuncen da Allah ya bayyana su a cikin wannan sura wa gairiha da waninta, hiya nurullah, haske ne na Allah, wa hudahu da shiriyarsa, allazi yastati'u bihi al-alim fi mu'amalatihi, wanda dukkan wani masani zai ɗauka haske a cikinsa cikin mu'amalolinsa na rayuwa. Wa fi ma ya'ti bayanu zalika nur, a abin da zai biyo baya ayar da malam ya karanta mana bayanin hasken ne. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai kuma shine hasken kassai. Lafazin nur a nan suna ne daga cikin asma'ullahi husna, kuma sifa ce cikin sifofinsa. Sunan Allah ne nur, kuma sannan siffarsa ne nur din, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah ke kiran Ubangiji yana tawassuli da wannan suna, ya ce Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ard, Allahumma lakal hamdu anta qayyamus samawati wal ard. A wata riwaya qayyum, a wata riwaya qayyam, wato ko fa'al ko kuma fa'ul, dukkan su siga ce ta mubalaga wanda ke nuna tsayawar Allah da gudanar da al'amuransa, sannan tsayawarsa wajen gudanar da al'amuran bayansa subhanahu wa ta'ala. Ma'ana dai Allah shine hasken sammai da ƙasa. Sai Allah ce matsalu nurihi, ko da ke nan malam sai ce munawwiruhuma, abin nufi shi ke haskaka sammai din da ƙasa, bin nuril hissi, wato da haske wanda ido ke gani, min nahwil kawakib, kamar hasken taurari, wal ma'anawi, sannan Allah ke haskaka sammai da ƙasai da haske wanda yake na ma'ana, wanda ba ido ke hango shi ba, zuciya ce ke hararo cewa akwai haske, min al mala'ikati, kamar mala'iku, wal anbiya da annabawa. Ayillahu hadi man fihima bima yurshidul basara wal basira. Abinda dai ake nufi, Allah ne wanda ke shirye da wanda ke cikin sammai din da wanda ke cikin kasai subhanahu wa ta'ala, zuwa ga abin da zai zama wato ainihin ya ba su haske na gani, ganin ido, sannan kuma ya ba su haske na gani na basira. Shine at-tamyizu bainal haqqi wal batil, rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Lafazin cewa munawwiruhuma, wato Allah ne mai haskaka sammai da ƙasai, ko shakka babu ba a kiran shi da suna tawili, Amma kamar ya kawar da abin daga hakikanin kasancewar nur suna daga cikin sunayen Allah. To amma idan an ce munawwiruhuma, mai haskaka su, wannan ma'ana aiki ne na Allah. Fassara ayar da cewa aikin Allah ne, ko shakka babu fassara ta ne da rabin ma'ana. Amma fassara ta da cewa nuru samawati wal ardi sunan Allah ne shine fassara ta da cikakkiyar ma'ana. Saboda me? Saboda kowane suna daga cikin sunayen Allah ya ƙunshi sifa. Babu wani suna da yake kawai ɗaya ɗayan lafazi ne, gunduguilan lafazi mara ma'ana. Idan ka ce ar-rahim, yana nufin al-muttasifu bir rahma. Idan ka ce al-ghafur, al-muttasifu bil ghufran kenan. Al-aziz, al-muttasifu bil izza. Al-hakim, al-muttasifu bil hikmati wal hukmi, subhanahu wa ta'ala, mai siffantuwa da hikima, mai siffantuwa da hukunci. To kaga kowanne suna wato ya ƙunshi sifa, yana da ma'ana kenan. To sannan kuma sai a lura da irin ma'anar da akwai lokacin da ma'ana take zantowa lazima, bi ma'ana qasiratun alal muttasif biha. Akwai lokacin da ma'ana take zantowa muta'addiya, ma'ana tasirinta na shafar wani, na nasuwa zuwa ga wani. Lokacin da ka cewa Allah mai rahama, ma'ana suna ne nashi shi mai kasancewar rahim, sannan sifarsa sai cewa yana yin rahama. To kaga rahama akwai buƙatar ita kanta rahamar, akwai buƙatar mai yin rahamar, akwai buƙatar wanda zai ci moriyar rahamar. To Ubangiji subhanahu wata'ala shine arrahim din, wato wanda yake mai sunan, sannan mai siffantuwa da rahama din. Suwa suke cin gajiyar rahama din? Bayansa. Wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaqun wa yu'tuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Mala'ikunsu suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Rahamarsa ta kai ko ina, ta yaɗu ko ina. Yana da rahama ɗaiɗai guda 100. A cikin guda 100 ya saukar da ɗaya a duniya. Da ita ne duk mutane suke jin kan bayansu. Ɗa ya ji tausayin mahaifiya, mahaifiya ta ji tausayin ɗa. Dabba ta haifi ɗanta, ba za ta ɗaga takonta ta taka shi da shi ba don wannan jin kai ɗin. Amma ragowar 99 Ubangiji ya ajiye ga mummune ranar tashin kiyama. Haka hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan wurin idan ka kalli sifa wadda take muta'addiya, ma'ana wadda ta iya ƙetare wani zuwa ga wani, to a nan wurin kaga nur yana daga ciki. Lalle akwai haske mai haske wanda yake haskakawa, akwai kuma wanda yake cin moriyar hasken idan an haskaka. To a nan gurin fassara Allah cewa mai haskakawa ko wanda yake shigar da haske a sama da ƙasa, ma'ana ɓangaren ɗaya ne daga cikin kasancewarsa nuru samawati wal ard. Ina fatan kun fahimta. Dan haka dai ina son dai ya tabbata cikin zukatanku cewa annuru suna ne daga cikin sunayen Allah, yana cikin asma'ullahi husna, kuma ya ƙunshi sifar Ubangiji. To mu ci gaba. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Mathalu nurihi, misalin haskensa, kamishkatin, kamar alkuki ne, fiha misbah, wanda a cikinsa akwai fitila. Al misbahu fi zujaja, ita kuma fitilar tana cikin wani karau, tana cikin wani gilashi. Hiyal qindil, wato kamar fitilan kwai kenan. Wal misbahu, abin da ake nufi da al misbahu as-siraj, wato fitila kenan. Ayil fatilatul muqada ko al muwaqqada, wato lagwani din da ake cinna wa haske shine al misbahu din. Az-zujaja din kuma wato abin da ke gewaye da lagwanin kenan. Ina fata an fahimta. Wal miskatu at-taqa ghairu an-nafiza, abin da ake nufi da al miskat, wato abin da ake kira at-taqa a larabci, shine taga da ake hudawa wadda ba ta bulewa, dan a ji daɗin sanya a ci balbal a wajen ta ba da haske. A gidaje irin na da ginin ƙasa akan samu irin wannan, banda gidaje irin na zamani yanzu saboda hasken fitilar lantarki da sauransu. Kuma kasancewar ginin da ake yi yana da kauri, yana bayar da damar a huda wuri mai faɗi ta yadda bai bule ba inda za a riƙa ajiye fitila a wajen. To wannan shine miskatu a larabci, sukan ce masa almiskatu, sukan ce masa attaqa. To daga nan ne Bahaushe ya samu taga, wato hausantar da kalmar attaqa ne. Ina fata an fahimta, saboda da yawa daga cikin kalmomin Hausa asalin su larabci ne, aka fita aka canja musu fasali aka hausantar da su. Shine almisbahu fi zujaja, wato fitilar na cikin wato abin nan gashi nan da suna karau.
Az-zujajatu, shi kuma wannan karau din ko gilas, saboda kyansa da kyallinsa, ka annaha kaukabun durri, kai ka ce tauraro ne wanda yake da haske irin na lu'ulu'u. Bi dammi dali wa tasdidil ya, kaukabun durri, a haka mansubun ila durri, sai zanto an nassaba, an danganta tauraron ne zuwa ga addurru. Lafazin addurru kuma a larabce ai al-lu'lu'u, wato lu'lu'i kenan, almudi mai haske. Wa quri'a bi kasri dali wa dammiha min ad-dar'i. A wata qira'a din, wato an karanta da yawa dalin din kasra ko ai mata damma, sai dai kuma ana ƙara alhamza a ƙarshe, a ce ka annaha kaukabun dirri'un yuqadu, ko ka annaha kaukabun durri'un yuqadu. A wata kira amma tawaqqada min shajaratin mubarakatin zaituna. To idan an ce ad-durri'u da ƙarin alhamza a ƙarshe, ko ad-dirri'u da ƙarin alhamza a ƙarshe, ko kaiwa dalin fataha ko kai mata damma, wato daga addir'u ne, daga addar'u ne. Abinda ake nufi da addar'u a larabce ture abu, addafu, kawar da shi, ingije shi. Wato ka annaha kaukabun dirri, kamar tauraro ne irin wanda aka harbo shi. Domin tauraro irin wanda ake harbawa dan kai farmaki ga aljanu yayin da suke yunkurin leko sama, ya fi tauraro wanda yake tsaye haske. Shi yasa sai aka kamanta waccan fitila ka annaha kaukabun dirri, kamar tauraro ne wanda aka cillo shi, irin wanda aka harbo shi, wanda za a ga walai yana ba da kyalli. Ko shakka babu haskensa ya fi na tauraron da ba jeho shi aka yi ko harbo shi aka yi ba. Ina fata mun fahimta. Yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Yuqadu, ana kunna wannan fitila din, min shajaratin, daga mai na itaciya, ai min zaiti shajaratin, wato akwai mudaf da mudaf ilaihi, sai aka shafe mudaf aka ƙyale mudaf ilaihi din. Ana kunna wannan fitila ne min zaiti shajaratin, daga mai na wata itaciya, mubarakatin mai albarka, zaituna, ita ce itaciyar zaitun. Itaciyar zaitun itaciya ce mai albarka. Malai ce qala Ibn Abbas fi zaituni manafi, law itacen zaitun yana da dangin amfani daban-daban. Yusraju bi zaiti, ana kunna fitila da mansa, wa huwa idamun, sannan ana mai da shi girki, a yi man girki da shi, wa dihanun, ko a yi mai na shafawa a jika, wa dibagun, ko a shafa a jikin fata don jeme ta, wa waqudun, sannan kuma ana kunna wuta da shi ya zanto makamashi. Yuqadu bi hatbihi, ta yadda idan an sa a cikin itace a cinna wuta kuma ya kama. Har dai zuwa ƙarshen abin da ya faɗa na dangin amfanin zaitun, da kuma cewa menene walaysa fihi shay'un illa wa fihi manfa'a, duk abin da ke cikin zaitun yana da amfani, hatta ramad, har tokarsa, yughsalu bihi al-ibrisim, wato ana wanke wani abu da shi al-ibrisim, ban san ko menene ba. Wa huwa awwalu shajaratin nabatat fi dunya, wa awwalu shajaratin nabatat ba'da tufan, wa nabatat fi manazil al-anbiya wal ard al-muqaddasa, wa da'a laha sab'un nabiyyan bil baraka, minhum Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ababen da ya faɗa da yawansu suna neman dalili, bari ku ji su. Yace na farko dai ita ce farkon itaciyar da ta tsiro a ban duniya. Wannan yana buƙatar nassi, Qur'ani ko hadisi. Wa awwalu shajaratin nabatat ba'da tufan, ita ce farkon itaciyar da ta fito bayan an yi ruwan tufana wanda aka halakar da mutanen Annabi Nuhu. Wa nabatat fi manazilil anbiya'i, sannan ita ce itaciyar da take tsirowa a gidajen annabawa. Wal ardul muqaddasa, kuma itaciya ce da ta fito a wurin da ake kira al ardul muqaddasa, ƙasar Sham ko daura da masallacin al masjidul aqsa. Ko shakka babu akwai zaitun da yawa a ƙasar Filistin, wanda yake nan ne al ardul mubaraka. Akwai shi da yawa a ƙasar Syria, akwai shi a Lebanon da sauransu. Wannan gani da ido ya gaskata wannan labarin cewa akwai shi a wajen. Amma ita ce farkon itaciya da ta tsiro a duniya, ita ce farkon itaciya da ta fito bayan ruwan tufana, sannan itaciya ce da take tsirowa a gidajen annabawa. Wannan kowane ɗaya daga cikin su na buƙatar dalili, Qur'ani ko hadisi. A iyakacin bincike na da ilimi na ɗan kaɗan da nake da shi, ban ga wani dalili ba da zai tabbatar mun da wannan abin da malam ya faɗa. Saboda haka sai dai mu faɗe shi a matsayin hikaya, haka malam ya rubuta cikin Raddul Azhan. Ina fata mu. Wa da'alaha 70 nabiyyan bil baraka, sai annabawa ɗaiɗai har mutum 70 suka yi wa zaitun addu'a ta albarka. Minhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai annabi tare da mun tabbata gare shi cewa annabawa 70 sun yi da'awa, sun roki albarka ga itacen zaitun. Wannan ma na bukatan dalili. Amma manzon Allah ya yi addu'a ga itacen zaitun ko ya ba da labarin itaciya ce mai albarka, wannan akwai hadisi ya kai ingantacce. Manzon Allah ya ba da labarin cewa lallai zaitun itaciya ce mai albarka. Man zaitun ya ce kuluhu waddahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka. Man zaitun ku sa a girki ku ci abinci, sannan ku shafa shi a jikinku, yana magance cutuka da dama na fata domin daga itaciya mai albarka yake. Wannan akwai hadisi ingantacce akan wannan. Yuka domin shajaratin mubarakatin zaitun. Wannan fitila ana kunna ta daga mai na wata itaciya mubarakatin mai albarka, zaituna, ita ce itaciyar zaitun. La sharqiyyatin wala gharbiyya, ba ta yamma ba ta gabas. Me ake nufi da ba ta yamma ba ta gabas ba ta yamma? Ma'ana itaciya ce da take tsakiyar gona, domin inda tana gefen gabas lokacin da rana ta hudo daga gabas za ta yi tozali da ita, amma in ta je faɗuwa ta fara karkata zuwa ga yamma, to waɗansu itace na iya kare ta su hana mata samun hasken rana. Sannan kuma inda a yamma take, wato ainihin lokacin da rana ta hudo daga gabas ba za su yi tozali da ita ba, har sai ta je faɗuwa ne sannan za ta iya samun ganin hasken rana. To ita kuma itaciyar zaitun, gwargwadon yadda take samun rana lokacin fitowarta da faduwarta, gwargwadon yadda take bayar da mai tatacce garau mai kyau. Shi yasa sai Allah ya siffanta wannan itaciyar zaitun din ba daidai yake da sauran kowane zaitun ba, tana tsakiyar wuri ne inda babu wata itaciya sai ita, ko tana tsakiyar gona ne yadda itacen yamma da gabas duk ba su kare mata ganin rana ba, a tsakiya take. Shine la sharqiyyatin wala gharbiyya, yakadu zaituha yudhi, wato manta shi kadai ma kamar ya yi haske, shi da kansa ya ba da haske, walau lam tamsasu narun, ko da baka ɗauka na wuta a jikinsa ba. Sallaci nurun ala nur, haske akan haske. Yahdi Allahu li nurihi man yasha, Ubangiji na shirye da wanda ya ga dama da haskensa. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, kuma Ubangiji na buga misali ga mutane taqriban li afhamihim, don a kusanto wa fahimtar su yadda za su gane, liya'tabiru, don su ɗauki izina, fa yu'minu, su imani. Wallahu bi kulli shay'in alim, Ubangiji kuma mai sani ne game da ku. Faɗin Allah ta'ala wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Allah na buga misali ga mutane. Kowa ya san cewa ashe abin da ayat ta kunsa misali ne. An misalta wani abu da wani abu, an kwatanta wani abu da wani abu. A wannan karatun na farko na fashin bakin ɗaiɗaikun kalmomi da ke cikin ayar, waɗansu sun riga sun fahimci mai ayar ta nufa, amma na tabbatar da wuya su wuce ɗaya ko biyu ko uku cikin 100 in sun yawa. Sauran kuma suna jiran ƙarin bayani. Ubangiji ta ala ce Allahu nuru samawati wal ard. Mun gama da wannan jumla cewa nuru samawati a nan suna ne daga cikin asma'ullahi husna. Mathalu nurihi kamiskatin, misalin haskensa, haskensa shiwa. Waɗansu suka ce hasken Allah, waɗansu suka ce hasken annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗansu suka ce haske na fitra da Allah yake arzuta mummuni da shi a cikin zuciyarsa. Wato a nan sai su ce mathalu nurihi, ay mathalu nuril mu'mini fi qalbihi kamiskatin fiha misbah. Suna kaddara mummuni a nan domin ayar buga misali ta yi. To kuma ga ka'ida ta misali ko ga ka'ida ta tasbihi a cikin harshen Larabci, dama rukunan tasbihi nawa ne? Ba akwai almushabbah da almushabbahu bihi da kuma wajhu shabihi da kuma adatu tasbihi ba? To wani lokacin wannan rukunan sukan cika gaba ɗaya a kawo kowanne, wani lokaci a cire waɗansu a ƙyale waɗansu, a ƙyale mai hankali ya gano wanda ba ambata ba shi da kwakwalwarsa, bisa ga ka'idar fa'ata biru ya ulul absari, bisa ga ka'idar afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mutum ya yi amfani da tunaninsa da hankalinsa ya yi tadabburi har ya kai zuwa ga sakamako mai kyau. To wannan ijtihadin da ƙoƙarin da wahalar da tunani wajen kalato abin da ake nufi ibada ce wadda mutum ke samun lada da ita. Shi yasa ba wai da gangan aka ki fitowa da shi fili ba, a'a, dan saboda ka samu wani aikin yi din ta wani ɓangaren wanda zai ƙara haɓaka ladanka.
To da haka ganin sai suka ce matsalu nurihi kamiskatin, ko dai muqaddar cewa masalu nuril mu'min fi qalbihi kamiskatin, ko masal nuri Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam fi qalbihi kamiskatin, ko masalu nurillahi ta'ala fi qalbil mu'mini kamiskatin fiha misbah. Cikin waɗannan takadirat guda uku, wanne ne zai fi dacewa? Mu ce misalin hasken mummuni a zuciyarsa, misalin hasken manzo sallallahu alaihi a zuciyarsa shi manzon Allah din, misalin hasken Allah ta'ala a cikin zuciyar mummuni. Ko shakka babu na uku nan zai misalin hasken Allah ta'ala a cikin zuciyar mummuni kamiskatin fiha misbah, kamar alkuki ne ga fitila a ciki. To a nan gurin kuma sai mu sake cewa me ake nufi da hasken Allah a cikin zuciyar mummuni? Idan ana jingina ma Allah haske ta fuska biyu, ko hasken da yake sifa ne cikin sifofinsa, ko hasken da yake halitta ne cikin halittunsa. Yanzu hasken rana hasken Allah ne, amma hasken da yake sifar Allah ko halittarsa? Hasken tauraro, hasken farin wata, duk waɗannan haske ne na Allah, amma hasken da yake sifarsa ko halittarsa? Kaga wannan duk haske ne wanda yake na halittarsa subhanahu wataala. To idan an ce hasken Allah, ko dai ɗauki ma'anar sifarsa ko ɗauki ma'anar halittarsa. To a nan gurin hasken da ake nufi a cikin zuciyar mumini shine haske na fitra. Fitra din da Allah ce fitratan lahi allati fatara an-nasa alaiha. Fitra din da manzon Allah ce Allah na halittar kowane jariri akai, ma min mauludin illa wa yuladu ala fitra. Dukkan jariri ana haihuwarsa ne akan fitra, da wanda aka haifa gidan Fir'auna, da wanda aka haifa gidan Qarun, da wanda aka haifa gidan Abubakar Siddiq, kowanne an haife shi ne alal fitra. Me yake faruwa mutum ya canza sheka? Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayensa ne ke mayar da shi ba yahude, ko su mayar da shi ba nasare, ko su mayar da shi ba majusi. Anan an ce iyaye, ma'ana ala taglib kenan, bisa ga abu mafi rinjaye, ko waɗanda suke a makwafin iyaye wanda yaro ya tashi a hannunsu. Dan ba dukkan jariri ba ne ya tashi a hannun iyaye, wani kila a hannun marika, wani kila a hannun uwa banda uba, wani a hannun uba banda uwa, wani a hannun waɗansu ma ba daban. Amma abin da ake nufi da fa abawahu, waɗanda suka jibinci lamarinsa, yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Manzo Allah ce kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a hal tuhissuna fiha min jada'a. Ma'ana kamar yadda ake haihuwar ɗan tayi da cikakkiyar halitta, kafafu huɗu, kunnuwa biyu, idanu biyu, ba a yanke masa kunne, ba a yanke masa kafa, ba a halicce shi da kafa uku ba, da cikakkiyar halitta. Hal tuhissuna fiha min jada'a, lokacin da aka haifi ɗan tayi, tinkiya ta haifa ko akuya, shin ka gan shi da yankakken kunne ko yankakken hanci? Da Abu Hurairah ya kawo daidai na inda manzo Allah ya faɗa, sai ce iqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku kulla auratayya tsakanin wannan hadisin da ayar da ke cikin suratul Rum, fitratan lahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Menene fitra? To sai malamai suka yi zantuka guda biyu. Waɗanda suka ce fitra shine al-islam, musulunci kawai shine fitra. Menene hujjar ku ta cewa musulunci shine fitra? Suka ce da Allah ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai ya tsaya da manzo Allah faɗa suka sai ya tsaya, bai ce ba aw yumaslimani. Inda a ce fitra ba musulunci ba ne ba, ma'ana da akwai buƙatar iyaye ne za su mayar da ɗa ya zama musulmi irin yadda suka mayar da shi ya zama mai ba Yahudi ko Kirista ko ba majusi. Amma tun da dama can an haife shi akan fitra, alfitratu hiya islam, ba bukatan a ce su suka mayar da shi musulmi. Su kawai abin da ake so kar su sa yayi sharri, in sun ƙyale shi kadai ma zai alheri. Duk yaron da zai tashi a duniya inda za a ce ba zai gaba ba zai ji sharri ba, to alkhairi zai shi da kansa, saboda an halicce shi akan fitra. Ma'ana in mun fassara alfitra a nan da cewa shi ne mai al-islam. Fassara ta biyu, malaman da suke cewa abin da ake kira alfitra wato shine al-istidad li qabul al-islam, wani kimtsi da shiri da Allah ke halittar dan adam akai na karɓar musulunci. In dai ba wani ya masa shigege ba cikin iyaye ko marikansa, in ba an lalata fitrarsa ba, in ba an lalata wannan istidadin ba, kimtsin da shirin, ko shakka ba da ya tashi zai musulunci da kansa. To wannan haske na fitra shi ake nufi a nan.
Matsalu nurihi, misalin haske na fitra. To kaga haske na fitra ma haske ne na Allah, amma haske ne na Allah wanda yake sifan Allah ko wanda Allah ya halitta? Wanda Allah ya halitta. Ko mu ce matsalu nurihi, misalin haske na wahayi, fi qalbil mu'min, a cikin zuciyar mu'mini, ka miskatin fiha misbah. Wato a nan gurin haske na wahayi, kaga alqur'ani an siffanta shi cewa haske ne, an gane ko? Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Ma'ana qur'ani haske ne. Ya ayyuhan nas qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. An-nurul mubin shine alqur'ani mai girma. To kaga a nan misalin hasken wahayi, hasken qur'ani a cikin zuciyar mummuni, kamiskatin fiha misbah, kamar misalin wato ainihin alkuki ne ga fitila a cikinsa. Al-misbah fi zujaja, fitila kuma tana cikin mai wato ainihin a karau ko glass. Azujajatu ka annaha kawkabun durri, karau din kai ka ce tauraro ne mai kama da lu'ulu'u wajen haske, ko ka annaha kawkabun durri'un ko durri'un, kai ka ce tauraro ne wanda aka harbo ko aka cillo wanda yake walƙiya saboda haske. Yuqadu min shajaratin, fitilar kuma wato ainihin an kunna ta daga mai na itaciya mubarakatin mai albarka, zaituna, ita ce itaciyar zaitun, la sharqiyyatin wala gharbiyya, ta bata gabas bata yamma, a tsakiya take. Rana na tozali da ita sawa'un lokacin hudowarta, ballantana in ta kwalle, da kuma lokacin faduwarta. Tun daga lokacin da rana ta fito akan ta take karewa har ta faɗi, ba abin da yake kare mata rana, shine la sharqiyyatin wala gharbiyya. Ya kadu zaituha yudhi, irin wannan itaciyar manta shi kadai kamar yayi kyalli, walau lam tamsasu nar, ko da ba dofa na masa wuta. To a nan gurin kaga misali ne, misali. To shi at-tasbihi da'iman akwai at-tasbihul murakkab, akwai at-tasbihul mufassal. Idan mun ɗauki at-tasbihul murakkab, wanda galibi misalan Qur'ani shi suka fi ɗauka, sai mu ɗauka cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta haske na Alqur'ani, haske na imani a cikin zuciyar mumuni da hasken fitila wadda take da wannan siffofin da aka ambata. Shikenan a jumla kenan al-murakkab. Amma idan mun bi ka'idar waɗansu malaman balaga yan keke da keke, at-tashbihul mufassal dole sai an rabe, a rarrabe yaya misalin yake. To a nan gurin sai su tashi bayani. Ga fitila na farko dai, ga alkuki ɗaya kenan ko, ga fitila a cikinsa, fitilar kuma tana cikin mai, tana cikin ƙarau. Wannan ƙarau ɗin shi kaɗai yana da siffa ta mai haske. Sannan ko fitilar man da ake shayar da ita daga mai, daga itaciya mai albarka da take da mai mai kyalli wanda shi kaɗai kamar ya kama. Duk fitilar da ta samu wannan kaga ai za ta haske ko shakka ba. To sai mu ce abin da ake nufi da alkuki din da fitila take ciki kamar ƙirjin mummuni ke. Abinda ake nufi da fitilar, ina fata an fahimta, wato abin da ake nufi kai da glass karau din shine kamar zuciyar mummuni kenan. Abinda ake nufi da fitilar wato shine kamar haske na imani, haske na ayoyin Alkur'ani da hadisai. Ina fata an fahimta. Abinda ake nufi da zait din shine wahayin da ake saukarwa, dan shine yake ƙara ciyar da mai wannan hasken imanin, yana ƙara haɓaka baya yankewa, irin yadda fitila in kana zuba mata mai lagwanin baya mutuwa, yana ta ƙara ci. To kuma ita kanta shi kanshi wannan mai din daga inda yake, daga wata itaciya, itace da take da sufofi na farko tsaka-tsakiya ce, wato itaciyar musulunci kenan, millata Ibrahima la sharqiyya wala garbiyya, ma'ana ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Wato itaciya ce mai yanci mai cin gashin kanta, kamar yadda ke tafarkin musulunci tafarki ne mai yanci mai cin gashin kansa, baya tasirantuwa da tafarki na kwaminisanci, baya tasirantuwa da wani tafarki na dimokuraɗiyyanci, na capitalism, na dukkan ko menene tsari a duniya. Tsarin musulunci cin gashin kansa yake, baya karkata zuwa ga nan ko nan, baya aro wani abu a Turai ta gabas ko Turai ta yamma, la sharqiyya wala gharbiyya. Yakadu zaituha yudhi walau lam tamsashu nar. Wato shi kansa haske na fitra din da ke cikin zuciyar mummuni, Kamar ya kama walau lam tamsashu nar, ko da ba a cinna masa wato ainihin wuta ba da za ta sa ya kama. Ma'ana hasken fitra da Allah ya halicci dan adam akai, shi kadai ma inda za a ƙyale dan adam bai ji sharri ba, bai ga sharri ba, shi kadai ma kamar yayi imani da kansa. Sai kuma aka zo aka cinna masa wata fitila aka kunna, kaga shi ma sai ya haske, sai wannan kuma ya kara masa haske kenan. To shine nurun ala nur, wato nurul wahayi ala nurul fitra, wato haske biyu suka haɗu, ga haske na wahayi ga kuma haske na me? Fitra, fitratullahi allati fatara an-nas alaiha, yahdi Allahu li nurihi man yasha. Allah na shirye da wanda ya ga dama da wannan hasken na wahayi. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas, Ubangiji ta'ala na buga misali domin mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai sani ne game da dukkan komai. To wannan kaga tsakanin at-tashbihul murakkab da at-tashbihul mufassal, wanne ya fito da wakili? Ko shakka ba mufassal ya fito da wakili. Yasa waɗansu malaman balaga sun fifita wannan, waɗansu kuma suka ce a can gurin ya sun fifita wancan, dan a wancan akwai amfani da ƙwaƙwalwa mai yawa kafin ka gano. To amma kuma idan an zo wajen karantarwa dole a amfani da wannan a faɗi wancan, idan ya so ka ba mutum mabuɗi na fahimtar na gaba idan an je irinsa.